Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa matsalar tsaron tarayyar Najeriya tana da alaƙa da taɓarɓarewar tsaro a yankin Sahel. Kamar yadda ya bayyana a kwanakin da suka gabata a ƙoƙarin kautar da siyasantar da al'amarin tsaro da kuma sanya rayuwar miliyoyin al'ummar tarayyar Najeriya cikin al'amari na siyasa. A wata zantawa ta musamman da shugaban na tarayyar Najeriya ya yi, ya bayyana cewa ƙasashen Sahel suna da matuƙar tasiri wajen ganin cewa matsantsalin tsaro a cikin tarayyar Najeriya, musamman arewacin ƙasar, yake ci gaba da ruruwa. A lokacin da siyasa take karatawa a tarayyar ta Najeriya, shugaban yana so yi amfani da wannan dama wajen siyasantar da harka ta tsaro da kuma yin hali na ko in kula da ɗimbin miliyoyin al'ummar da suke rayuwa a arewacin ƙasar. A ci gaba da gwagwarmaya da shugaban yake na ganin cewa ya samu wato manda ta biyu wadda ƙasar take shirye-shiryen shiryawa a shekara mai kamawa, da kuma shige da fice da shugaban da yake nan da can domin ganin cewa ya yi iya ƙoƙarin shi wajen ganin ya ɗare ko ya samu wa'adin shi na biyu na ci gaba da jan ragamar mulkin ƙasar, musamman ma yadda yake ɗarma alaƙa da wasu ƙasashen da ba su da asali ko kuma ba su da alaƙa tun fil azal a shekarun da suka gabata. Ya bayyana cewa ƙasashen Sahel, AES, Nijar, Mali, Burkina Faso, rashin tsaro da yake faruwa a cikin ƙasashen hakan ne ya sanya arewacin ƙasar tashi wato rashin tsaro ya ci gaba da ruruwa, duk da cewa kuwa shugabannin na ƙasashen AES, kamar yadda sanarwa ta hoto daga kakakin gwamnatin ƙasar Burkina Faso, inda ya mayar da martani kai tsaye ga shugaban. Ya bayyana cewa shugaban tarayyar Najeriya ya nuna halin ko in kula da ƙin jinjina da irin ƙwazon da shugabanni da sojojin yankin Sahel suke na yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, wanda suke ba dare ba rana domin ganin cewa sun shafe duk wasu matsantsalin tsaro a yankin Sahel da kuma rage hawa-hawa ko ruruwar shi a ƙasashen Afirka ta Yamma gabaki ɗaya. Jami'an tsaron ƙasashen AES, Nijar, Mali, Burkina Faso, sun yi iya ƙoƙarin su ganin cewa wannan matsala ta tsaro ba ta kai wani mataki wanda za ta gagari al'umma ba ko kuma ta sanya al'umma su ringa guduwa suna barin matsugunansu, saɓanin yadda suke faruwa a ƙasar ta tarayyar Najeriya. Sun bayyana cewa idan za a diba irin yaƙi da nasarorin da jami'an tsaron ƙasashen Sahel suke samu a yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, ta bambanta nesa ba kusa ba da yadda ƙasar ta tarayyar Najeriya take samun nata sakamakon. Baya da haka kuma an bayyana cewa inda shugaban zai yi amfani da batu na gaskiya da diba tarihi da ma wato yanda matsalar tsaro ta samo asali a ƙasashen Afirka ta Yamma, tarayyar Najeriya babu wani batu ko dalili, babu wani dalili da zai sanya ta kushe ƙoƙari ko ƙwazon wasu ƙasashe, musamman a wannan lokaci. Tun a shekarar 2001, 2002 matsalar tsaro ta Boko Haram ta samo asali daga tarayyar Najeriya, wanda hakan ya tilasta ma mutane da dama barin matsugunansu. Wasu daga cikin jagorori na ƙungiyoyin na Boko Haram da wasu na wato jihadi da makamantan wannan suka ringa kutsawa da shigowa cikin ƙasashen Sahel, wanda wannan shine babban makasudin da ya sanya a yau matsalar tsaro ta kai matakin da take a ƙasashen Afirka ta Yamma. Saboda haka inda masani ne na tarihi da kuma abin da ya kamata akan batu na tsaro da kuma yanda matsalar tsaro ta samo asali a ƙasashen Afirka ta Yamma, babu yanda za a yi wani shugaba daga tarayyar Najeriya ya hoto ya koka ko ya ɗora ma wasu ƙasashe laifi, musamman ƙasashen da suke aiki ba dare ba rana domin ganin cewa matsalar tsaro ta zo ƙarshe a cikin ƙasashen Afirka gabaki ɗaya. Idan aka diba tarihi yadda shugaban ƙasar Nijar, General Darme Abdulrahman Tchiani, ya yi aiki a yankin Borno domin ganin an fatattaki ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai tun a shekaru sama da 10 wani abu da suka gabata. Haka zalika shugaban ƙasar ta Nijar ya yi bayani yadda ya yi gwagwarmaya domin tabbatar da yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da taimaka ma tarayyar Najeriya a tun shekarun da suka gabata da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, musamman ma Boko Haram, tun lokacin da take zahinta. Ba iya nan ba, tarayyar Najeriya ta samu taimako da tallafi ta ɓangarori daban-daban domin ganin cewa wannan abu bai kai matakin da yake a wannan lokaci ba. Amma da yake al'amari na shugabancin tarayyar Najeriya ya zama abin da ya zama, suna siyasantar da rayuwar al'umma domin wasu buƙatu na ɗaiɗaikun mutane a cikin ƙasar. Wannan dai za a iya cewa wani ɗan ƙaramin tuni ne wanda shugabannin na ƙasashen Afirka, musamman ma AES ko kuma mu ce yankin Sahel, suka yi ma shugaban tarayyar Najeriya Bola Ahmed Tinubu tuni, idan kuma bai sani ba aka sanar da shi. Wannan kuma yana ƙara tabbatar da yadda ƙasashen Sahel suke da tasiri a yanki, wato a batu na tsaro da kuma bayar da gudunmawa wajen ganin an kare rayukan al'umma, ciki har da al'ummar tarayyar Najeriya a tun lokacin da ya gabata, ba iya yanzu ba. Kamar yadda ake yawan cewa Najeriya giwa ce ko uwa ga ƙasashen Afirka, to a ɓangaren rashin tsaro ma uwa ce, kuma ita ce ta shayar da duk wasu ƙasashe na Afirka ta Yamma matsantsalin tsaro idan za a yi batu da ƙidaya ta gasken gaske a wannan lokaci.
Ba wai muna faɗin haka ba ne kawai domin kare ƙasashenmu ko shugabanninmu, magana ce ta gaskiya. Tun a shekarar 2001 zuwa 2002 wannan al'amari yake ci gaba da kasancewa kamar yadda yake a halin yanzu, bulluwa da ruruwa da tsallakawar wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Duk da cewa wasu daga ciki na 'yan kwanakin da suka gabata an ringa cewa Lakurawa suna da alaƙa da wato ƙasashen yankin Sahel. Amma batu na gaskiya, duk wannan abubuwa tatsuniya ce. Ƙoƙari ne na kare kai da ɗora laifi ga duk wani wanda bai ji bai gani ba, wanda kuma wannan batu ne ba na gaskiya ba. Magana ta gasken gaske akan abin da ya shafi batu na rashin tsaro da kuma yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Tun shekaru da suka gabata tarayyar Najeriya tana da babban tarihi a wannan ɓangaren, wanda shugaban ƙasar Nijar ya yi magana akan wannan batu ba so ɗaya ba so biyu ba. Idan har za a yi batu na gaskiya, tarayyar Najeriya ba ta da wani batu, wato ba ta da wata kalma wadda za ta iya ɗora ma wasu ƙasashe laifi ko wato a kan abin da ya shafi batu na ruruwar ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, domin ita uwa ce babban tarihi gare ta, ko kuma mu ce kundi gare ta cikakke akan wannan fanni. Baya da abin da ya shafi batu na Biafra da irin taimako da tallafi da ƙasashen Afirka, musamman ma Nijar, suka yi ma tarayyar Najeriya a shekarun da suka gabata. A wannan lokaci ƙasashen suna ci gaba da tallafa mata da daƙile duk wasu ɓaraka da ɓarna da za su iya shiga cikin ƙasashen ta iyakoki. Amma duk da haka shugabanni na tarayyar Najeriya sun yi biris sun rufe ido, kuma sun bayyana sun yi biris sun rufe ido, sun ɗauki hakan a matsayin ba komai ba, duk da irin muhimmanci da tarihin da hakan yake da a wajen ganin wato matsantsalin tsaro ba su kai mataki ko halin da ake ciki a halin yanzu ba. A taƙaice dai za mu iya cewa ƙasashen IAS sun mayar da martani ga shugaban ƙasar tarayyar Najeriya ta hanyar da ya dace, wajen nuna mishi cewa idan har bai da lokacin da zai jinjina da ya ba da ƙwazon da sojojin ƙasashen IAS suke yi wajen yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, to ba shi da baki ko dalilin da zai sanya ya ƙalubalanci aikin da jami'an tsaron suke na yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a yau da kullum a cikin ƙasashen. Ko da bai gode da irin taimakon da aka yi mishi ba, to ya rihe bakin shi, ko aka yi ma ƙasar shi, to ya rihe bakin shi, babu wani abu wanda zai iya faɗi. Ta yiwu idan taimakon da ƙasar tarayyar Najeriya ba ta same shi daga ƙasashen Afirka ko kuma yankin Sahel a shekarun da suka gabata ba, mawuyacin abu ne har ya kasance yana da damar da zai zo ya mulki ƙasar har ya ringa yin abin da ya ga dama a ƙoƙarin samun wa'adi na biyu, wato ko na farko ba shi da damar samu. Amma saboda taimakon da ƙasashen suka yi ma tarayyar Najeriya a yau, yana da damar da zai iya yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, ya ɗora ma wasu laifi ko ya ma wasu sharri, domin duk ya cimma muradin shi da ganin cewa ya samu wa'adi na biyu na ci gaba da jagoranci na mulkin ƙasar. Saboda haka matsalar tsaro ta samo asali ne daga tarayyar Najeriya. Duk wasu ƙasashe daga cikin yankin Sahel tsotsa suka yi daga tarayyar Najeriya. Wannan shine batu na gaskiya.